Zai iya kasancewar kana fama da larurori da ke ƙara haɗarin bugawar zuciya ko mutuwar ɓarin jiki. Domin kare hakan, likitanka ya rubuta maka clopidogrel. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani daki-daki tun daga yadda ake shan maganin, wane side effect zai iya janyowa, wane matakai ya kamata ka ɗauka domin kare kanka daga illoli dalilin shan magani. Domin sanin waɗannan bayanai baki ɗaya, sai ka kasance da wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Kamar yadda muka ambata a baya, sunan maganin clopidogrel, amma ana sayar da shi a brand name Plavix, sannan yana zuwa a sigar tablet. Game da yadda ake shan magani, ana shan clopidogrel sau ɗaya a rana kafin a ci abinci ko bayan an ci abinci. A nan yana da muhimmanci ka sani adadin maganin da za ka sha, tsawon lokacin da za ka ɗauka kana shan shi, dukkaninsu ababe ne da ke dogara da dalilai da dama. A matakin farko, likitanka na iya umartar ka da shan maganin tun daga 300 mg zuwa 600 mg a matsayin loading dose, ma'ana shan farko na maganin domin ya iya tasirin da ake buƙata. Daga nan likitanka na iya umartar ka da ci gaba da shan maganin a 75 mg a kowace rana. A nan yana da muhimmanci ka sani, yana da kyau kar ka dakata shan magani. Ka ci gaba da shan maganinka a kowace rana matuƙar ba likitanka ba ne ya umarce ka da dakatar da shan shi. Dakatar da shan maganin na ƙara ma haɗarin fuskantar mutuwar ɓarin jiki ko kuma bugawar zuciya. A wane larurori ne ake amfani da clopidogrel? Clopidogrel magani ne daga rukunin magunguna da ake kira platelet inhibitors. Platelets wasu nau'in cell fragments ne da ke taimakawa jini ya iya daskarewa ko curewa. Clopidogrel na aikinsa ne ta hanyar hana platelets tattaruwa kar su janyo daskarewa ko curewan jini. Dalilin hakan, akan yi amfani da clopidogrel wajen magani ko kuma kare faruwar wasu larurori da dama. Daga cikinsu, na ɗaya, percutaneous coronary intervention. Wani nau'in aiki ne domin buɗe jijiyoyin jini da suka tsuke. Na biyu, prevention of thromboembolism in atrial fibrillation. Atrial fibrillation wani nau'in larura ne da ke janyo tasgaro ga bugawar zuciya. Hakan kuma na janyo jini ya daskare a wani aljihun zuciya da ake kira arteria. Wannan kuma na ƙara haɗarin bugawar zuciya da mutuwar ɓarin jiki. Na uku, symptomatic carotid artery stenosis. Na huɗu, secondary prevention to coronary artery bypass grafting. Coronary artery bypass grafting wani nau'in aiki ne domin haɓaka zagayawar jini zuwa naman zuciya. Ko shakka babu, clopidogrel magani ne mai matuƙar muhimmanci a jikin mutum. Amma fa duk da wannan tasiri nashi, kamar kowane magani, clopidogrel bayan shansa yana iya janyo side effects. Za mu lissafo waɗansu daga cikin side effects ɗin clopidogrel. Domin sanin su baki ɗaya, sai ka tuntuɓi likitanka ko ka duba leaflet ɗin maganin ko ka tuntuɓi pharmacist ɗinka. Side effects da suka faye faruwa bayan shan clopidogrel su ne kamar haka. Na ɗaya, zubar jini. Zubar jini kamar haɓo ko kuma wani sashe na jikin mutum. Waɗanda suka fi fuskantar wannan matsala su ne mutanen da suka haura shekara 75 ko kuma mutanen da ke shan nau'ikan magunguna da ke kashe zafin ciwon jiki kamar irin su ibuprofen, naproxen, diclofenac, ko kuma mutanen da suke ramammu. Bayan wannan sai ƙaiƙayin jiki, tashin zuciya, jiri, ciwon kai, amai, gudawa. Bayan waɗannan, clopidogrel na iya janyo waɗansu manyan side effects kamar zubar jini da ka iya salwantar da rayuwa. Wannan kuma na iya bayyana da alamomi da dama. Na ɗaya, zuban jini da ka iya ƙin tsayawa, ko mutum ya kasance yana yin fitsari yana ganin jini a ciki, ko kuma mutum ya kasance yana yin bayan gari yana ganin jini, ko kuma bayan garin ya zamto mai duhu, ko kuma ya kasance mutum yana ganin alamun kwantawar jini akan fatar shi, ko kuma ya kasance yana yin tari ko amai yana ganin jini a ciki. Bayan wannan, clopidogrel na iya janyo allergic reaction. Wannan kuma na iya bayyana da alamomi da dama kamar kumburin fuska, baki, leɓɓa, harshe ko maƙoshi, ko.
Ko ya kasance mutum na yin numfashi da ƙyar da ƙyar, ko kuma yana fuskantar wahalar iya haɗiye wani abu. Bayan waɗannan, ga wasu matakai masu matuƙar muhimmanci da ya kamata ka ɗauka domin kare kanka daga faɗawa cikin haɗari a lokacin shan clopidogrel. Bayan shan clopidogrel, idan ka fuskanci ɗaya daga cikin alamomin allergic reaction da muka ambata a baya, ka dakatar da shan maganin, sannan ka hanzarta zuwa asibiti domin samun mafita. Za ka iya yin tuƙi bayan shan clopidogrel, amma idan ka fuskanci side effect kamar jiri, yana da kyau ka kiyaye. Clopidogrel na cin karo da waɗansu magunguna da dama. Domin kare kanka faɗawa cikin haɗari, sai ka sanar da likitanka dukkanin waɗansu magunguna da kake amfani da su. Sannan yana da matuƙar muhimmanci ka yi taka tsantsan, kar ka yi rauni a lokacin da kake shan clopidogrel, domin maganin na iya janyo ma zubar jini da ka iya ƙin tsayawa. Wannan kuma na iya jefa rayuwarka cikin haɗari. Sannan yana da muhimmanci ka sanar da likitanka kana shan clopidogrel idan ya kasance za a yi maka wani aiki. Likitanka na iya dakatar da shan maganin na aƙalla tsawon kwana 5 kafin yin wannan aikin domin kare ka kar ka rasa jini sosai wanda ka iya jefa rayuwarka cikin haɗari. Ina fatan ka koyi wani sabon abu daga wannan bidiyo. Please ka danna masa like, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga wani ɗan uwa ko aboki da ka sani zai kasance mai muhimmanci a gare shi. Domin ci gaba da samun irin waɗannan videos da suka shafi lafiya, yana da muhimmanci ka yi la'akarin yin subscribing. Mu wuni lafiya.